Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu. Kashi na uku. Baƙi da suka zo daga nesa duk suna nan, wasunsu dama yau za su wuce. Sai ga wannan labari mara daɗi. Duk wani masoyin wannan family sai da ya ji ba daɗi akan abin da Aslam ya aikata. Abu ne da bai taɓa faruwa ba a tarihin family. Yayin da a ɗaya ɓangaren wasu da dama ke ta farin ciki da faruwar haka, kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha, saboda tsabar farin ciki. Ba ma kamar Zee, don tuni labari ya iske ta, kun san abin duniya baya ɓoyuwa. Mun san abin da ba na alkhairi ba, irin wannan an dinga yama ɗiɗi da shi kenan. Alhaji Baba da kanshi ya sanar ma kakan Asma, wanda yake babban aminin shi, abin da ke faruwa. Bai samu halartar bikin ba saboda baya ƙasa, ya je aikin hajji. Kasancewar lokacin aikin hajji ne, bai ji daɗi ba, amma kuma haka ya ɗauki ƙaddara. Ƙarshe ma shi ya koma rarrashin Alhaji Baba. Dan ganin Alhaji Baba ya fi shi ɗaukar zafi akan lamarin. Baƙi dangin mahaifin Asma da dangin mahaifiyarta da suka zo daga garuruwa mabambanta don halartar bikinta a ranar suka jujjuya da labari mara daɗi. Suka bar Asma a gidan, ba wanda ya ce zai tafi da ita tunda sun san nan ne gidanta, don tun tana ƙarama Alhaji Baba ya ɗauko ta bayan rasuwar mahaifanta, ya zo ya ɗanga ta a hannun Momi da Daɗi, suka zame mata sababbin iyaye, suka haɗa ta da nasu ‘'ya'yan suka riƙe ta ba tare da sun nuna mata wani bambanci ba. Yayin da a gefe guda Alhaji Baba da Alhaji Malam kakan Asma su kaɗai suka san dalilinsu na zaman Asma a gidan. Ba wani dalili ba ne ba kuma illa na son haɗa zuri'a a tsakaninsu, domin tun akan ‘'ya'yansu suke da wannan burin, sai kuma ya kasance ‘'ya'yansu duka maza suka haifa. Alhaji Baba na da ‘'ya'ya uku, Abdullahi mahaifin Aslam wanda ya kasance shine babba, yana da matar shi ɗaya Aisha Momi. ‘Ya'yansu huɗu, Muhammad Aslam ne babba wanda ya ci sunan Alhaji Baba, sai mai bi masa Rabi'atu, ita ma ta ci sunan Hajiya Mama ne, ta yi aure last year har da ‘yarta ɗaya Hanifa, sai kuma ‘yan biyu Momin wato Zahra da Batul. Sai mabi mashi Amina take auren wani ɗan uwanta, suna zaune a Abuja, ita ce mahaifiyar Amir wanda ya kasance amini kuma ɗan uwa ga Aslam, kasancewar tsararrakin juna. Dan rana ɗaya aka yi bikinta da na Daɗi saboda kasancewarta mace. Sai kuma Yusuf shine mahaifin Kamal da Amira, shi ma matar shi ɗaya Maryam Mami. Amira tsarar su Batul ne, shi kuma Kamal ya kasance mate ɗin Rabi'a. Dadi da Abba dukkansu suna zaune ne a gida ɗaya da mahaifansu, babban gida ne kowa da part ɗin shi. Shi kuma Alhaji Malam, kamar yadda jikokin shi ke kiran shi, ‘ya'ya biyu ya haifa kuma dukka maza. Mahaifin Asma Aminu shine babba, sai kuma ƙanin shi Ahmad mahaifin Khadija. Amintansu ya samo asali ne tun akan iyayensu da suka kasance su ma aminai. Haka aka haife su suka tashi tare, ko ina za su je tare, makaranta da gida. Yau suna gidan can, gobe suna can, har suka gama secondary school ɗinsu. Alhaji Baba mahaifin shi shahararren ɗan boko ne kuma ɗan kasuwa, yayin da mahaifin Alhaji Malam ya kasance babban malamin addini. Haka kowannensu ya gaji mahaifinsa. Yanzu haka Alhaji Malam babban malami ne da ake ji da shi a faɗin Najeriya, inda iyayensu suka rasu suka bar su. Amintarsu har ta so tafi na iyayensu, don ɗaya baya aiwatar da komai sai da shawarar ɗaya. Lokacin da suka yi aure sun ƙudurci niyyar idan Allah ya ba su zuri'a za su haɗa su aure domin zumunci ya tabbata na har abada. Sai dai cikin ikon Allah ‘ya'yansu suka kasance maza, mace ɗaya Alhaji Baban yake da ita Amina, kuma sai ta kasance tsarar Aminu mahaifin Asma. Saboda Alhaji Baba ya riga Alhaji Malam yin aure, don haka ya riga shi haihuwa. Lokacin da Amina ta isa aure, kasancewarta mace, Aminu ya mata yaro, don haka ta yi aurenta da wani ɗan uwanta ta dangin mahaifinta. Haka sa Alhaji Baba suka haƙura da wannan burin nasu na haɗa zuri'a, ganin yadda Allah ya tsara lamarinsa. Sai dai lokacin da suka fara samun jikoki, burinsu na son haɗa zuri'a ya dawo sabo dal. Ganin Allah ya fara azurta su da jikoki maza da mata. Iyayen Asma sun rasa ransu ne ta dalilin haɗarin mota da suka yi lokacin Asma na nursery. Sun ajiye ta a school kenan za su wuce anguwa da ƙannenta biyu. Kasancewar ita ta fara zuwa school, ba za a je da ita ba. Suka biya suka ajiye ta tana kuka za ta bi su, suka mata wayo. Suka wuce, ba su yi nisa da school ɗin ba tayar motar ta fashe. Motar ta dinga tambul a kan titi. Nan dai gaba ɗayansu suka mutu. Sai mummunan labari Alhaji Malam ya ji. Sun yi mutuwar nan sosai, kowa sai tausayin Asma'u yake ji. Bayan share makoki, Alhaji Baba ya nemi a bashi riƙon Asma, ya haɗa ta da ‘yan biyu ta yi karatu, don ta fi sakewa cikin yara, tun da dai nan ba wasu yaran tun da lokacin Ahmad bai yi aure ba. Ana dai shirin yi ne. A nan Alhaji Baba ya ce idan ta girma kuma sai a haɗa ta aure da ɗan uwanta Aslam. Nan take Alhaji Malam ya na'am da hakan, sai dai ya ce shi bai da burin ya mace ta yi karatu mai zurfi. Ya fi son ta iya sakandare, in ya so in mijinta ya amince ta ci gaba a gidanta.
Take kuwa Alhaji Baba ya mishi alƙawarin in dai ta gama secondary zai aurar da ita ga Aslam ɗin ta ci gaba a gidan shi. A nan suka binne wannan sirrin nasu, suka bar shi a ransu sai lokaci ya yi kowa ya ji, inda suka yi fatan Allah ya haɗa kan Aslam da Asma kafin lokacin don komai ya zo musu da sauƙi. Sai dai kuma hakan bata kasance ba. Zuwan Asma gidan lokaci tana da shekara 4 a duniya, yayin da Aslam ke da 14. Hannun Momi da Dadi Alhaji Baba ya danƙa Asma, inda suka haɗa ta da su Batul suka riƙe tsakani da Allah. Amira ƙaurowa ta yi daga part ɗin Mami ta dawo part ɗin Momi. Kullum tana can, in aka ce ta zo ta wuce part ɗinsu har kuka take yi. Ganin haka ya sa Mami burin barinta wa Momi ɗin. Ta haɗa duka su huɗun ta riƙe, yayin da mazan kuma suka kasance 'yan ɗakin Mami. Tun fil azal Aslam baya ƙaunar Asma, domin tun ranar da ya fara ganin ta ya ɗauki karan tsana ya ɗaura mata. Bata mai komai ba, shi dai kawai abin da ya sani idan ya haɗa ido da ita gaban shi faɗuwa yake yi. Tun daga gani na farko hakan yasa ya tsane ta, baya son ganin ta. Har mayya yake kiranta a cewar shi. In ba maita ba, ya za a ce da ka haɗa ido da mutum gaban ka ya rinka faɗuwa? Haka ya takura wa rayuwarta kwata-kwata a gidan. Idan Aslam na nan Asma ba ta da sukuni. Wani irin mugun tsoron shi ya ɗasu a zuciyarta saboda yadda yake azabtar da ita. Duka, zagi, mari, punishment haka yake saka ta. Ya sha kulle ta a toilet tun safe sai yamma. Kuma sauran ƙannen shi ba wai sun sha ba ne ba a wannan shi. Su ma yana dukan su amma ba kamar na Asma ba. A haka har suka shiga JS1, lokacin ne kuma Aslam ya gama secondary school ɗinsa. Shi da Amir, inda aka shiga fafutukar neman musu admission a ƙasar waje. Har lokacin ba abin da ya canza a tsakanin Aslam da Asma, yanda yake jin mugun tsanarta ita ma haka ta tsane shi. Duk wannan abin da ke faruwa a tsakaninsu iyayensu ba su da labari. Iya yaran gidan ne kawai suka san abin da ke faruwa, su kuma ba damar faɗa, tsoron shi suke ji, kar su faɗa ya dake su. Kamal ne ma yake ƙoƙarin hana shi in yana dukanta, ya ta bashi haƙuri amma ko kallon banza baya isansa. Rabi'a kuwa ta ranar da ta yi mai magana ya tsinka mata mari lokacin ba ta yi aure ba, ta ja bakinta ta yi shiru, ta zuba masarautar Allah ido. Kamal yana matuƙar tausayin Asma saboda irin abubuwan da Aslam ke mata. Haka zai same ta ya ta rarrashinta yana bata baki akan ta yi haƙuri, wata rana sai labari. Wani irin kulawa yake bata wanda ko ƙannen shi baya ba su irin wannan kulawar. Kamal ya kasance mai yawan magana, don haka zai zo ya sa ta a gaba ya ta mata labarin ban dariya duk don ta manta da abin da Aslam ke mata a gidan. A hankali wani irin shaƙuwa shiga tsakaninsu. Asma sun shiga JS1 lokacin Aslam na shirye-shiryen wucewa karatu ƙasar waje FGC. Abba ya kai su inda Asma da Batul a class A class, Zahra kuma da Amira B class. Su huɗu suke rayuwarsu gwanin sha'awa. Ba su da wasu baran ƙawaye, su huɗun nan su ne ƙawayen junansu. Ranar da Aslam da Amir za su tafi makaranta a ƙasar Malaysia, zo ku ga murna gurin 'yan matan Momi. Ba ma kamar Asma, har wani ɗan ƙaramin fati suka haɗa a ɗakin su, su huɗu na murnar tafiyar Aslam. Tabbas 'yan matan Momi sun ji daɗin tafiyar Aslam. Asma tuni ta saki jikinta a gidan don dama Aslam ne kaɗai matsalarta. A gidan kowa na son ta, babu mai nuna mata wani bambanci, ta zama 'yar gida, babu mai sanin riƙonta ake yi a gidan. Alhaji Baba ma ƙarara yake nuna mata soyayya fiye da sauran jikokinsa, domin ita ɗin jinin amininsa ce, mutum mafi soyuwa a gare shi. Sosai yake kula da dukkan lamarinta. Hakan ya saka mata wani irin matsanancin ƙaunar tsohon da ganin girman shi a zuciyarta. Sosai take girmama shi, sosai take girmama dukkan lamarinsa. Yanda ko layi ya ja ya ce kar ta tsallake, ko ba za ta taɓa tsallakewa ba, kuwa har illa ma sha Allah. Ta ɓangaren Kamal kuwa, shaƙuwar da ke tsakanin shi da Asma ya rikide ya koma soyayya a gare shi, domin ko shi kaɗai yake kiɗan shi da rawar shi. Ita bata san yana yi ba. Ta ɗauka kawai sabon da suka yi ne yasa yake mata wasu abubuwan kamar na soyayya. Sai dai kuma duk wanda ya ga yadda suke mu'amala sai ya saka musu ayar tambaya. Su Zahra sun sha tambayar ta wai ko dai soyayya take yi da Yaya Kamal. Takan yi murmushi ta ce musu a'a, ita Yaya Kamal yayanta ne, ba wannan maganar a tsakaninsu da shi. Sukan ce mata ba wani nan, in ta yi wari ma je. Su Aslam suna can ƙasar Malaysia suna karatu hankali kwance. Tunda ya tafi bai taɓa dawowa gida hutu ko ganin gida ba. Yana dai kiran iyayen shi a waya, su ma suna kiran shi, musamman Momi da Mami. Zuwan su da shekara 6 suka haɗa karatunsu akan business. Amir ya tattaro ya dawo ƙasar mu ta gado. Shi kuma Gogon ya zauna ya fara aiki a can da wani babban kamfanin mahaifin abokinsa da suke karatu tare. A Malaysia ya haɗu da Zee, school ɗinsu ɗaya amma ba abu ɗaya suke karantawa ba. Zainab Abdulsalam yarinyar wani hamshakin attajirin ɗan boko ne, haifaffen Najeriya mazaunin Malaysia. Zainab 'yar gata ce gurin iyayenta kasancewar ita kaɗai suka haifa, sangartacciya na ƙarshe. Bata iya komai ba sai rashin kunya, sai kuma a yi wanka a ƙure kwalliya a fita yawo da ƙawaye, a kashe kuɗi kamar ba su san ciwon su ba.
Ko da yake ban san ciwon shin ba, tunda ba su ke wahalar nemowa ba. Zainab ta kasance kyakkyawa ce, 'yar ƙwalisa, kuma mace ce 'yar class mai dan ba kowane gara take kulawa ba, sai ta tabbatar kai ɗin wani ne ko ɗan wani sannan za ta yarda ta kula ka ku yi soyayya. Kana kawo mata maganar aure za ku watse, don ita kwata-kwata babu aure a gabanta. Haka iyayenta a cewar su bata isa aure ba, shekara 26, wai sai ta kai 35 za su aurar da ita. Ranar da Zainab ta fara ganin Aslam ta kamu da matsanancin soyayyar shi, sai dai shi bai ma san tana yi ba. Kasancewarsa ba mai kula-kulan mata ba ne ba. A hankali Zee ta fara shige ma Aslam. Bayan ta yi bincike sosai akan shi, ta gano ko shi ɗin wane ne. Sosai ta saka mishi ido a school ɗin, in yana waje za ta zo ta zauna ta ɗauko book ɗinta tana karatu. Tun bai lura da ita ba har ta fara ɗaukar hankalin shi. Tun bai riƙe face ɗinta ba har ya making face ɗinta a ƙwaƙwalwar shi. Zainab ta haɗa duk wani abin da Aslam yake so a ƴa mace. Yana son kyakkyawar mace kamar Daisy. Yana son wayayyar mace 'yar boko wacce ta yi karatun boko mai zurfi. Yana son mace mai aji wacce ta iya ɗaukar wanka, wacce ba ta da rawar kai irin na 'yan matan zamanin nan, wacce iya in ya shiga da ita cikin taro ba za a raina shi ba. Zee ta gama haɗa duk waɗannan qualities ɗin. Bai tunkare ta ba sai da ya bincike a kanta ya gano ko ita wace ce, sannan ya bayyana mata manufar shi. Ba wani dogon jan aji ta masa ba ta amince masa. Nan da nan suka ƙulla zazzafar soyayya. A kwana a tashi ba wuya a gurin Allah. Yau ne su Asma suke kandi sun kammala secondary school ɗinsu. Sun zana WAEC ɗinsu a NECO har ma da JAMB ɗinsu cikin aminci, sai zaman jiran result. Sun samu kyaututtuka da dama, musamman ma Asma da ta kasance head girl ɗinsu kuma ɗaliba mafi ƙoƙari a duk set ɗinsu. Ƙanin mahaifinta Alhaji Ahmad da mai ɗakin shi mahaifan Khadija sun zo mata daga Suleja inda suke da zama, har ma da Khadija da ƙannenta maza guda biyu. A daidai wannan lokacin kuma ya Aslam cika shekara 7 cif cif a Malaysia, kuma yake shirin dawowa ƙasarsa ta haihuwa, wato Niger. Ranar wata Asabar gaba ɗaya gidan ya hautsine da shirye-shiryen tarbar Muhammad Aslam. Kowa ka gani a gidan yana cikin farin ciki, ba 'yan ƙannen shi ba, ba iyayensu ba. To ai dole, shekara 7 fa ba kwana 7 ba ce. Asma kam tun da ta ji labarin dawowar Aslam har zuwa yau da jirgin su ya taso gabanta faɗuwa yake, ko kaɗan ba ta farin ciki da dawowar shi. Dariya yaƙe kawai take yi a 'yan kwanakin nan don kar jama'ar gidan su gane halin da ke ciki. Su Zahra sun yi matuƙar mamakin yadda take nuna ita ma tana farin ciki da dawowar shi bayan sun fi kowa sanin tsananin tsakaninsu. Ita kam a zuciyarta takan ce, ku dai kawai fuskata kuke gani, ba ku san abin da ke zuciyata ba ma, amma na ciki na ciki." Kamal ne kawai ya fahimce ta ya kuma kwantar mata da hankali cewa ai yanzu ta girma, ba zai dinga mata abin da ya mata shekarun baya ba. Da haka dai ya kwantar mata da hankali. Mommy, Daddy, Abba da Kamal su ne suka je ɗauko shi a airport. Jirgin su na sauka mutane suka fara sakowa ɗaya bayan ɗaya, shine kusan na ƙarshen sakowa. Zaro ido waje Mommy ta tare da ɗaga hannunta kamar za ta yi addu'a ta kulle bakinta. Ganin yadda Aslam ɗinta ya koma kamar wani Balarabe, ya girma ya zama cikakken namiji. Kwata-kwata ya sauya ya ƙara kyau kamar ba shi ba. Shi ma sai da ya arba da iyayen nashi ya tabbatar ya yi missing ɗinsu sosai da sosai. Rungume shi Mommy ta tana hawaye tana bubbuga bayan shi. Tana hawaye sai faɗi take, "Idonka kenan babana." Shi kuma sai maimaita, "Mommy na, mommy na, I miss you" yake yi. Haka suka rankaya suka dawo gida. Lokacin da ya arba da 'yan ƙannen shi sai murna suke yi, su suka zo suna bin mishi barka da dawowa. Ya kalle su duk sun zama 'yan mata ya ce, "Lalle yaran nan ku ne kuka girma haka, kuka zama 'yan mata ashe, mun kusa shan biki," ya faɗa cikin zolayarsu. Amira da Zahra ɓoye fuska suka yi, wai su irin sun ji kunyan nan. Batul da yake ita ce rasa kunya ta ce, "Kai ya Aslam, mu fa yara ne ba mai saure ba." Kallonta ya ce, "Ja'ira, kina nan yadda kike da shegen surutun nan har yanzu ko ta yi dariya. Hajiya Mama da ke zaune gefe ta ce, "Eh lallai ba shakka Aslam ka shahara, har da wani cewa waɗannan berorin sun girma, ka kusa shan biki ko? To ai sai ka bari ka fara auren tukunna kafin ka ce za ka aurar da ƙannenka." Sosa ƙeyaye ya ce, "Na yi aure ke kuma na yi yaya da ke matas, ai daga kanki na rufe ƙofa." Hajiya Mama ta ce, "Ja'iri ma ji ma gani ai." Duk wannan bidirin da ake Asma ba ta wajen, asali ma ko haɗuwa da Aslam ɗin ba ta yi ba. Tunda ya dawo tana jin ƙarar diran motocin da suka je tarbo shi, ta shige toilet, su kuma su Batul ba su jira ta ba suka wuce abinsu. Yanzu ma da suke zaune ba su lura da ba ta wajen ba, dan hankalinsu gaba ɗaya na kan yayan nasu. Haka ya wuni tare da 'yan uwan shi sai dare ya samu ya huta sosai. Sai da Aslam ya kwana 7 da dawowa amma bai haɗu da Asma ba, yana son ya tambaya ko an maida ta gidan kakanta ne bayan tafiyar shi. Amma sai wani zuciyar ya ce mashi, "To kai ina ruwanka ma da wannan yarinyar mai kwalakwalan idanu kamar fitilar mota?"
Kawai sai ya share zancen ya basar. Sai a rana ta takwas da dawowar shi ya shiga part ɗin Momi, ya tarar da 'yan matan dukansu har da Asma da bata san zai shigo yanzu ba, da ta gudu ɗakin. Gabanta ne ya kwance kwance ya ba da ras, amma sai ta dake. Gaishe shi suka shiga yi ɗaya bayan ɗaya, yana amsawa a dake kamar yadda ya saba amsa masu can baya. Asma ne ƙarshen gaishe shi, suna haɗa ido gaban shi ya shiga faɗuwa kamar yadda yake mai a can baya, har ma ya so ya fi na da. Dakewa ya yi ya amsa mata kamar yadda ya amsa wa sauran, wato a dake. Tashi suka yi dukkansu za su bar falon, dan ya hana su zaman falon in dai yana nan, sai ka ce falon shi. Daidai za su hau step ɗin da zai kai su sama, da yake ɗakin su na upstairs ne, ya daka musu tsawa da cewa, "Ke, zo nan." Dukansu suka juyo, amma sai ya pointing ɗin Asma ya ce, "Ke mai idon nan kamar na kwaɗi, da ke nake yi." Dukansu kallon Asma suka yi suna dan sun san ita yake kira mai idon kwaɗi. Dan su dai ba su taɓa jin ya kira sunanta ba, sai dai ya ce mai idon.